Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da ɗan wake. Habibti, kin taɓa yin ɗan wake a zamanance kamar irin wannan? In baki taɓa yi ba, so ki biyo ni. Abubuwan da muke buƙata su ne kamar haka: garin ɗan wake, muna buƙatan kuka, muna buƙatar kanwa, muna buƙatar garin yaji, mai, albasa, magi, gishiri. Kamar yadda kuke gani, ga tankaɗaɗɗen garin ɗan waken nan mu nan wuririn na zuba a bowl, na zuba gishiri, ba dole ba ne, in baki so ba sai kin sa ba, amma ni ina sanyawa. Na zuba shi da shi da kuka, na juya shi kamar yadda kuke gani. A nan kuma kanwa ce wadda na jiƙa ta ɗauki lokaci, gashi nan na zuba. Za ku ga kwaɓin ɗan waken ba kamar yadda ake kwaɓin ɗan wake ba. Za ku ga kwaɓin ɗan wake ana sa mashi ruwa da yawa, to amma wannan za ki kwaɓin dough ɗin ya zama da tauri kamar irin na su meat pie haka da sauransu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina murza shi hatta ya zama soft yadda ake buƙata. Bayan nan za mu rufe shi ya ɗauki kamar rabin awa a rufe, ya yi laushi yadda ake buƙata kamar yadda kuka gani, gashi nan wuririn. Sannan na zo na sa shi a leda kamar yadda kuka gani, sannan na faɗaɗa shi, gashi nan masha Allah. Bayan na faɗaɗa shi, na barbaɗa mashi fulawa don kada ya dinga lilliƙewa kamar yadda kuke gani. A nan to za ki faɗaɗa shi sosai ya yi flat. Kun ga cutar da na yi amfani da ita ta yin cookies ne. Za ki iya yin amfani da wata in kina da ita, in kuma za ki iya sa wuƙa ki fidda shape ɗin da kanki, shi ma duk za ki iya. Kamar yadda kuka gani, gashi nan masha Allah ina fidda shi. Kun gani, gashi nan. Haka na yi ta yi, haka na yi ta yi har na gama. Da fatan wannan girki yana ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku je ku yi mamu like da subscribe da kuma comment. Bayan na gama fidda shape ɗin duka, kun gani gashi nan baya haɗewa da kowane. Sannan na jera shi a tire. A nan kuma kamar yadda kuke gani, ruwan zafi ne na sa suka tafasa tare da ƙwai. Ba dole ba ne ba, za ki iya dafa ƙwanki daban. Ba ma dole ba ne sai an sa, ya yake da suna, sai an sa ƙwai a ɗan wake. Amma in an sa yana ƙara mashi armashi. Kamar yadda kuka gani, bayan na gama sa shi, na juya na rufe shi ya yi kamar minti 10, amma za ki tsaya a kan shi saboda in ya taso zai iya zubowa duk ya ɓata maki wuri. So kina yi kina dibawa, in ya taso ki ɗan ƙara ruwa haka don ko ki kwakwafa. A nan kuma da kuke gani fry pan ne na aza a kan wuta, na kawo mai, sannan na kawo albasa, za su soyu tare hatta ta yi ja kamar yadda kuke gani. Bayan ta yi ja, za ki iya fidda ta daga cikin man, ki zuba mai daban, ita ma ki aje ta waje guda. A nan kuma ga ɗan waken mu nan, zan fidda shi daga cikin ruwan ɗan waken in sa shi a cikin wasu ruwan masu ɗumi kamar yadda kuka gani. Sannan kuma sai ki sa shi a kwalanda ki tace. Za ki iya mishi kwalliya da abin da ya yi maki. Ni dai na yi kwalliya da albasa da kuma lawashi. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'asalama.